Shirin Labarina na wannan makon ya janyo yabo da jinjinawa ga Malam Aminu Saira, wanda shine mamallakin shirin kuma shine daraktan shirin. Tun bayan sukar da aka yi biyo bayan canza tsarin na shirin Labarina da Malam Aminu Saira ya yi, wanda ma abuta kallon shirin Labarina suka nuna rashin jin daɗin su akan kace wancan shirin Labarina mai ɗauke da jarumai Sumayya da Presdo, inda aka ɗaura shirin Labarina da Jamila da Maryam haɗi da Al'amin, wanda magoya baya ko kuma masu kallon shirin Labarina da dama ba su ji daɗin sauya akalar shirin Labarina ba a farkon lokacin. Amma fa yanzu a sanadiyar irin wannan wato gumurzun da aka gwabza a cikin shirin Labarina na wannan satin ya janyo ma Malam Aminu Saira yabo da jinjina a halin yanzu daga makallatan shirin. To jama'a, barkanku da yau, barkanku da sake kasancewa da mu a cikin sabon shirin mu. Idan yau ne ka fara zuwa wannan tashar tamu, to kar ka manta ka daure ka danna mu subscribe don ci gaba da samun shirye-shiryen mu cikin lokaci. Ga dai labarun ɗaya bayan ɗaya. Shirin Labarina na wannan mako ya ɗauki hankalin masu kallon sa, domin kuwa shirin da ya jawo ma aka wa Malam Aminu Saira fatan alheri da addu'o'i na musamman, kasancewar irin yadda shirin ya ilmantar da ilmummuka har guda 10 waɗanda kai tsaye suka fito suka kuma karantar da al'umma dangane da mu'amala aure da kuma zamantakewa ta aure da kuma haƙuri da kuma bincike kafin a yi aure. Wani ilmukan da manyan malamai masu kula da al'amuran yau da kullum suka fitar da cewa har guda 10 an samu daga cikin shirin Labarina na wannan karnin da Malam Aminu Saira ke gabatarwa a akawun ɗinsa na YouTube da kuma kafar wato tashar Arewa 24, wanda suka tabbatar da cewa shirin nan da aka gudanar a halin yanzu na Labarina yana ɗauke da darussa guda 10, yana kuma karantarwa haɗi da ilmantarwa. An janjana wa Malam Aminu Saira dangane da irin yadda aka kula tunani tare da hikima wurin aiwatar da shirin na Labarina. Ma'abuta kallon shirin Labarina sun yi murna da farin ciki akan irin sakamakon da aka nuna na masu son kuɗin duniya, masu kuma yin aure ba don Allah ba, don riya. Shirin dai na Labarina ya samu karɓuwa 100% fiye da yadda ake tunani a baya, domin kuwa tun lokacin da Malam Aminu Saira ya canza akalar shirin Labarina tare da sauya labarin da kuma canza jaruman cikin shirin na Labarina, ma'abuta kallon shirin Labarina sun nuna rashin jin daɗin su a baya. Amma fa da tafiya ta yi tafiya, a halin yanzu ma'abuta kallon shirin Labarina sun gamsu da irin yadda Aminu Saira ke tafiyar da al'amarin. Idan za ku iya tunawa, tun lokacin baya da aka sako wani wai shi Raba Gardama a cikin shirin Labarina, haka aka fuskanci ƙalubale wanda ya kai har sai da Malam Aminu Saira ya yi raddi game da masu suka da zagi dangane da shirin. Amma fa tafiya da ta yi tafiya, sako wannan bawan Allah da aka yi wato Raba Gardama sai ya janyo farin jini da ƙarin nishaɗi a cikin shirin na Labarina. Da kamar makamancin wannan ce ta faru a lokacin da aka sauya jarumai tare da labari na ƙarƙashin shirin Labarina, haka aka samu suka da ƙalubalantar lamarin. Amma fa yanzu mutane sun gamsu, domin kuwa al'umma da dama ne ke yabawa tare da sa albarka akan tafiyar wannan shirin na Labarina. Ƙarshen wannan rahoton kenan. Idan yau ne ka fara zuwa wannan tashar tamu, to kar ka manta ka daure ka danna mana subscribe don ci gaba da samun shirye-shiryen mu cikin lokaci. Mun gode da lokacin kallo, a huta lahiya. Shirin Labarina na wannan makon ya janyo yabo da jinjinawa ga Malam Aminu Saira, wanda shine mamallakin shirin kuma shine daraktan shirin. Tun bayan sukar da aka yi biyo bayan canza tsarin na shirin Labarina da Malam Aminu Saira ya yi, wanda ma abuta kallon shirin Labarina suka nuna rashin jin daɗin su akan kace wancan shirin Labarina mai ɗauke da jarumai Sumayya da Presdo, inda aka ɗaura shirin Labarina da Jamila da Maryam haɗi da Al'amin, wanda magoya baya ko kuma masu kallon shirin Labarina da dama ba su ji daɗin sauya akalar shirin Labarina ba a farkon lokacin. Amma fa yanzu a sanadiyar irin wannan wato gumurzun da aka gwabza a cikin shirin Labarina na wannan satin ya janyo ma Malam Aminu Saira yabo da jinjina a halin yanzu daga makallatan shirin. To jama'a, barkanku da yau, barkanku da sake kasancewa da mu a cikin sabon shirin mu. Idan yau ne ka fara zuwa wannan tashar tamu, to kar ka manta ka daure ka danna mu subscribe don ci gaba da samun shirye-shiryen mu cikin lokaci. Ga dai labarun ɗaya bayan ɗaya. Shirin Labarina na wannan mako ya ɗauki hankalin masu kallon sa, domin kuwa shirin da ya jawo ma aka wa Malam Aminu Saira fatan alheri da addu'o'i na musamman, kasancewar irin yadda shirin ya ilmantar da ilmummuka har guda 10 waɗanda kai tsaye suka fito suka kuma karantar da al'umma dangane da mu'amala aure da kuma zamantakewa ta aure da kuma haƙuri da kuma bincike kafin a yi aure. Wani ilmukan da manyan malamai masu kula da al'amuran yau da kullum suka fitar da cewa har guda 10 an samu daga cikin shirin Labarina na wannan karnin da Malam Aminu Saira ke gabatarwa a akawun ɗinsa na YouTube da kuma kafar wato tashar Arewa 24, wanda suka tabbatar da cewa shirin nan da aka gudanar a halin yanzu na Labarina yana ɗauke da darussa guda 10, yana kuma karantarwa haɗi da ilmantarwa. An jinjina wa Malam Aminu Saira dangane da irin yadda aka kula tunani tare da hikima wurin aiwatar da shirin na Labarina. Ma'abuta kallon shirin Labarina sun yi murna da farin ciki akan irin sakamakon da aka nuna na masu son kuɗin duniya, masu kuma yin aure ba don Allah ba, don riya.
Shirin dai na Labari Na ya samu karɓuwa 100% fiye da yadda ake tunani a baya, domin kuwa tun lokacin da Malam Aminu Saira ya canza akalar shirin Labari Na tare da sauya labarin da kuma canza jaruman cikin shirin na Labari Na, ma'abuta kallon shirin Labari Na sun nuna rashin jin daɗin su a baya. Amma fa da tafiya ta yi tafiya, a halin yanzu ma'abuta kallon shirin Labari Na sun gamsu da irin yadda Aminu Saira ke tafiyar da al'amarin. Idan za ku iya tunawa, tun lokacin baya da aka sako wani wai shi Raba Gardama a cikin shirin Labari Na, haka aka fuskanci ƙalubale wanda ya kai har sai da Malam Aminu Saira ya yi radi game da masu suka da zagi dangane da shirin. Amma fa tafiya da ta yi tafiya, sako wannan bawan Allah da aka yi, wato Raba Gardama, sai ya janyo farin jini da ƙarin nishaɗi a cikin shirin na Labari Na. To kamar makamancin wannan ce ta faru a lokacin da aka sauya jarumai tare da labari na ƙarƙashin shirin Labari Na, haka aka samu suka da ƙalubalantar lamarin. Amma fa yanzu mutane sun gamsu, domin kuwa al'umma da dama ne ke yabawa tare da sa albarka akan tafiyar wannan shirin na Labari Na. Ƙarshen wannan rahoton kenan. Idan yau ne ka fara zuwa wannan tashar tamu, to kar ka manta ka daure.